Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokiyar rayuwa, kashi na 11.
Ta sace mana zuciya dai. No, san ba abin da kake tunani ba ne. Idan ma kishi kake, ka daina. Ni ai musulmi ne. Kuma ni bata cikin tsarin matan da nake so ma. Bata maka kyau ba? Ba na son macen da take da kyau sosai. Idan kyau yayi yawa yana zama illa. Kuma ni ba ni da burin ƙara aure a yanzu ko nan gaba. Ya ɗauki William tsawon mintuna 30 kamin ya aiko masa da adres ɗin har da namba gidan da take zaune. "Thanks," Aliyu ya rubuta masa a matsayin amsa. Me ya haɗa ta da Amal? Idan mun haɗu za ka je. Ya amsa masa, sannan ya saka waya a aljihu cikin jin daɗi. Ya riƙe matarsa zuwa ɗakinsu bayan ya kashe komai na fala. Emily ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Hello, my beautiful boy." Ya kalle ta kawai ya ɗauke kai. Ba murmushi, ba fara'a, sannan babu fushi. Ta ƙarasa kusa da shi cike da ƙarfin gwiwa. Ta zauna a kan gadon. Ta kai hannunta za ta shafa shi, a take saka mata ihu. Da sauri ta janye hannun, ta miƙe tsaye, ta matsa gefe. "Ka yi haƙuri London, I'm sorry." Ta haɗe yawu tana kallonsa, rashin jin daɗin da ke zuciyarta yana bayyana a fuskarta. Hannu ta sa aljihun jeans ɗin da ke jikinta, ta ciro wayarta ta yi dialing ɗin namba Vito. Ta juya wa London baya, hannunta ɗaya akan leɓenta tana cizon akai fata, idonta tab hawaye. "Na ɗauka ka yi magana da London, ka ce min ya haƙura fa." "Ya, na masa magana kuma ya haƙura. Amma na zo yanzu yana mini ihu, baya son na taɓa shi." Vito ya yi shiru na wasu ‘yan sakanni yana karanta yanayinta. "Kuka kike?" "To me zan yi?" Ta faɗa a tsawace tana shekar kuka, kai ka ce shi ya mata laifin. Da kyar ta iya haɗe yawu, sannan ta kashe wayar, ta juya tana fuskantar London. Rasa makamar yadda za ta lallaɓa shi yasa ta zauna a gurin, tana ci gaba da kallonsa har lokacin hawa yana sauko mata. Tunanin rayuwar da ta yi kamin ta haifi London da kuma wanda ta yi bayan haihuwarsa, da yadda rayuwarsa ta zo mata, halin da ta shiga, fargaban matsalar saninta da Aliyu ya a yanzu, duk suka taru suka yi mata tsaye a cikin rai. Tsaye da ta yi da gaske sannan ta iya rintse idonta tana mai da numfashi a hankali. Sai kuma ta kai hannu ta shafa sarƙar cross ɗin da ke wuyanta. Wayarta ta fara ringing alamar kira. Tana kallon kiran har sai da ya kusa yankewa, sannan ta amsa ta kara a kunne ba tare da ta yi magana ba. "I have to take care of something. Ba zan iya zuwa ba, amma na yi magana da wani abokina, ya ce akwai wani abokinsa ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa, kuma ya shigo garin nan yin wani abu, zai shigo ya duba London kamin ya wuce." "Ɗana ba mahaukaci ba ne Vito, ciwo ne kawai yake damunsa." Ta rufe shi da faɗa, zuciyarta na bugawa da ƙarfi tsabar ɓacin rai. Ya san yadda zai tafi da ita, don haka ya shiru bai ce komai ba, sai bayan tsawon lokaci. "Zan aje wayar," ta faɗa jin bai ce komai ba har na tsawon minti 5. "Na sani, kawai zai duba shi ne ya ba mu shawarwari, wataƙila za su taimaka mana." Ba tare da ta sake cewa komai ba ta kashe wayar. Daga inda take zaune take kallon ɗanta har bacci ya fara ɗaukar ta tana angaje, har ta kai ta kwanta a gurin. Bacci mai nauyi ya gaba da ita. Bata farka ba sai kusan asuba. Ta buɗe idonta tana hamma ba tare da ta rufe baki ba. Ta ɗago kaɗan ta leƙi London. Ganin yana bacci ya bata ƙarfin gwiwar miƙewa tsaye, ta ƙarasa kusa da gadon da yake kwance ta zauna. Ta miƙa hannunta a hankali ta shafa fuskarsa zuwa kansa. Tausayi yake bata sosai saboda larurar da yake ɗauke da ita. Ba zaɓin mutum ba ne ya kasance a yadda yake so, ko kuma waninsa ya kasance a wani hali na daban mara daɗi. Abu ne da yake a tsare tun gabanin halittar rayuwa. A rubuta yadda ɗan adam da rayuwarsa za ta kasance. Wankwasa ƙofar aka yi sau biyu da yatsu biyu. Da sauri ta ɗago ta kalli ƙofar ɗakin. Hakan ya daidai da turo ƙofar ɗakin da aka yi aka shigo. Cak ta tsaya tana kallon mutumin da ya kasance baƙuwar fuska a gurinta, kamar yadda shi ma yake tsaye yana kallonta. "Lafiya?" Ta tambaya ganin ya gagara ƙarasowa, haka kuma ya gagara cewa komai. Takawa ya da baya ya ja mata ƙofar ya rufe. Bata gama mamakin waye shi da kuma dalilinsa na aikata haka ba, ya sake turo ƙofar ɗakin ya shigo with full confidence. Kallonsa take har ya ƙaraso kusa da ita, idansa cikin nata. "Sunana Dr. Adam Bello, amma an fi sani na da Dr. Abi, ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa. Ina aiki a asibitin Special Care Hospital da ke Abuja. Abokina ya faɗa min akwai wani yaro da zan duba a ɗakin nan, wanda nake kyauta da zaton ƙaninki ne.
Ya ƙarasa yana kallon Landon da ke bacci. Zuciyarsa na raya masa ƙaninta ne, a yanayin halittar jikinta da kuma ƙuruciyar da ke fuskarta, ba su ba masa alama da zai aje London a matsayin ɗanta ba. London ba mahaukaci ba ne. Ya ɗaga girarsa biyu kaɗan ba tare da ya kalle ta ba. Ni ma ban ce ni likitan mahaukata ba ne. Mutane ne suke kuskuren fahimtar ciwon, sai suke ganin kamar hauka ce. Ya kai hannu ya kama hannun London yana taɓa yatsunsa a hankali. Faɗa min, idan ƙaninki ya farka, yana farka a firgice? In babu kowa a kusa da shi? Ta ɗaga masa kai alamar e. Wani irin turare ya fi so? Har a lokacin bai kalle ta ba. Ban taɓa lura da wannan ba. Da wa yake yarda bayan mahaifiyarsa da babansa da kuma ke? Ɗana ne, ni na haife shi. Sai a lokacin ya sake kallonta. Ya ɗauke shi tsawon daƙiƙai 5 kamin ya iya ɗauke idonsa daga kyakkyawar fuskarta mai matuƙar ɗaukar hankali. Ya kamata ki san kalar turaren da yake so. His favorite color. Wani kalar cartoon yake so? Wani kalar wasa yake so? Wani yanayi yake shiga idan yana kuka? Su waye mutanen da yake so? Ki fahimci idan ya yi bacci wani irin mafarki yake. Ya yanayin sakewarsa da mutane take. Na san wasu daga ciki, amma dai shi ba mahaukaci ba ne. Ya yi murmushi ya kalle ta. Da alama za ki sha wahalar rayuwa kamin ki fahimci duniya da mutanen cikinta. Ni dai ina baki shawara ne kawai na yadda abubuwa za su miki sauƙi tsakanin ke da ɗanki. Ya faɗa tare da jan zaren furta kalmar ɗanta, kamar mai jin nauyin alaƙanta ta da jininta. Sannan ya ciro katinsa aljihu ya miƙa mata. Ba na duba mara lafiya a free, balle kuma magana da shi, sai an yi min biya mai kyau. Amma da yake ke kina tare da sa'a, sai gashi an lallaɓa ni na zo har asibitin da kike, na duba ɗanki, kuma na baki shawarwari kyauta. So here is my card. Idan kina son sanin haƙiƙanin waye ɗanki, ta ya za ki zauna da shi, wane mataki za ki bi har ki nasarar sauya rayuwarsa, da kuma yadda zai samu lafiya, sai ki bi matakin da yake kan katin. Ya aje mata card ɗin, ya juya ya fara tafiya. Ba ma buƙata, dama ka zo nan ne don ka ci kuɗinmu ko? To ni na san waye ɗana, kuma shi ba mahaukaci ba ne. Ya juya yana murmushi. Halinku ɗaya sak da matar direban direban babanmu. Amma kuma da ta bi shawarwarin da na ɗora ta a kai da magani, sai gashi ta dawo tana min godiya. A ƙoƙarinsa na fahimtar da ita kuɗi ba matsalarsa ba ce kamar yadda take zato, ya ambato mata direban direban babansu. Da farko she was confused, kamar ya direban direban babansu, kamin ta sake kallonsa cike da mamaki. Direban babanku? Nope, direban direban babanmu, ya furta yana haɗe leɓensa. Direban babanku yana da direba kenan? Mm. Wani irin kuɗi babanku yake da shi haka, da har direbansa yake da direba? Kamar ya san tambayar da taimakanta a zuciyarta, sai ya taka ya matsa kusa da ita, yana kallon ƙwayar idonta. Babanmu na da kuɗi sosai, kwatankwacin yadda kike da kyau sosai mai jan hankali. Ya faɗa cikin wata irin murya na irin mutumin da kuzari ya bar jikinsa. Gaba ɗaya kyanta ya gama ruɗa shi. Ta haɗe yawu da ƙarfi tana kallonsa. Akwai wata tambayar ne? Ta kasa cewa komai. Ya kalli agogon hannunsa. Lokacin sallah ya yi. Duk lokacin da kika shirya ɓata kuɗinki, za ki iya nema na. Till then, goodbye. Ta matsa baya ya fara tafiya. To me amfanin zuwanka? Baka duba yaron ba, baka faɗa min komai ba. Ta ya zan tabbatar da ƙwarewarka ko akasin haka? Tana magana tana ɗaga kafaɗinta. Ko ba komai ai na auna nauyin kyanki, na faɗa miki matakinsa. Yanzu kin san darajarsa. Ya faɗa sannan ya juya ya ci gaba da tafiyarsa. Ta bi bayansa da kallo har ya fice, sannan ta sauke numfashi. Ta kalli katin da ya bar mata, ta kalli ɗanta, sai kuma ta ɗago wayarta ta shiga kamara tana kallon fuskarta. Ita kan bata ga wani bambanci a tsakanin kyanta na jiya, shekaran jiya da kuma yau ba. Mai da waya ta yi ta aje. Tana nan tsare da ɗanta har ya farka misalin 7 da 'yan mintuna. Good morning, sunshine. Suna haɗa ido sai ya koma ya kwanta ya rufe fuska yana ɓata rai sosai kamar zai yi kuka. Cici, cici. Oke, za ta zo yanzu. Ta faɗi, ba don ranta ya so ba, sai don Chidinma ta fi soyuwa a zuciyar ɗanta fiye da ita a yanzu. Ta ɗauki wayarta ta nufi ƙofar ɗakin, ta buɗe ta fice tana jin kamar ta fasa kuka. Ta fito asibitin sai ta tsaya a haraba tana kallon mutanen da ke hada-hada kamar wacce ta rasa abin yi. Gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi. Daga inda take tsaye ta ɗaga wata mata da ke tunkaro inda take hannu.
Matan ma ta ɗago mata tana murmushi. Emily ta fara taka ta ƙarasa gurin matar da ke takowa. "Sannu, kin gane ni?" Matar ta ɗan yi jim kamun ta amsa. "Eh, kamar ke ce na kusan kaɗe yarinya ki ko?" "Haka ne. Kina aiki a nan ne?" "No, na shigo kawo wata abinci ne, ke fa?" "Yaro na ne ba shi da lafiya." "Da sauƙi amma?" "Eh." "Allah ya ba shi lafiya." Tana faɗan hakan ta wuce abinta ta bar Emily a tsaye a gurin da mamaki, kuma da takaicin yi mata magana da ta yi. "Ok," ta faɗa, sannan ta juya tana kallonta, kamin ta tsuke baki ta ci gaba da tafiyarta. Tana fita wajen asibitin ta ɗauki drop zuwa unguwarsu. Har ta isa gida haushin kanta take ji, me yasa ta yi wa matan nan magana gashi ta wulaƙanta ta. Da yaren Ibo ta ce masa ya jira ta ta shiga gida ta ɗauko masa kuɗi. "Ok," ya amsa mata sannan ta nufi gate ta buga. Mai gadin ya fara leƙowa ya ganta. Madadin ya buɗe mata sai ya buɗe ya fito. Ya nufi motar da ta fito, ya leƙa mai motar. Hakan kuma ba ƙaramin mamaki ya bata ba, domin bai taɓa mata haka ba. "Me ya faru?" "Babu komai, ranki ya daɗe," ya amsa sannan ya buɗe mata ta shiga. Kamar za ta yi masa magana sai kuma wata zuciya ta hana ta. Da haka ta mai da hankalinta gurin manyan baƙaƙen karnukan da suka fara kuka saboda shigowarta. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba, ganin manyan karnuka har biyar ɗaure a harabar gidanta. Ta tsaya cak tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, kamun ta kalli Vito da ya fito daga cikin gidan. "Ba na son kare, ka sani." "Na sani, ba saboda ke na kawo ba." "Saboda wa?" Ya sa hannu a aljihunsa ya ciro kuɗin da shi kansa ma bai san nawa ba ne ya miƙa mata. "Je ki salami mai mota. Me yasa kika da yanzu? Ina Landa?" Ta kalli kuɗin kawai ta ɗauke kai sannan ta kalli karnuka. "A ɗaure suke, ba za su taɓa ki ba." Tana matuƙar tsoron kare, amma a haka ta jure ta shiga cikin falonta. Fatima ta zo da gudu ta tarbe ta tana sanye da yunifom ɗinta na makaranta. "Good morning, mommy." Ta rage tsawo tana shafa kan Fatima. "Morning, my love." Ta amsa da murmushi kaɗan a fuskarta, sannan ta ɗaga kai ta kalli Chidinma da ke jera cups a kan dining. "Me yake faruwa a gidan nan?" "Kamar me, ranki ya daɗe?" "Me yasa Vito ya kawo karnuka a gidan nan? Kuma mai gadi yake leƙa motar da ta sauke ni yanzu? Bai saba min haka ba. Kuma a yanayin yadda na ga Vito, da alama gidan nan ya kwana." "Haka ne. Savito ya kwana a nan, a falon nan ma. Sauran amsoshinki kuma sai dai ki bincike shi. Ban san amsa ko ɗaya ba." Emily ta kalle ta daga sama har ƙasa tana kallon yadda ta saka riga da wando wanda suka ɗame mata jiki sosai, suka fitar mata da halittar jikinta. Bata sake furta komai ba, ta miƙe tsaye ta nufi hanyar ɗakinta. Ba jima ta sako riƙe da kuɗi a hannunta ta fice daga falon. A lokacin Vito na tsaye a balcony ɗin yana kallon gate ɗin gidan kamar mai jiran shigowar wani. Shi ma kallonsa ta daga sama zuwa ƙasa ta ɗauke kai ta nufi gate. Ta buɗe da kanta. Ga mamakinta sai ta samu direban ya tafi. Sai wata farar sabuwar mota ce fake a baya kaɗan da inda mai tasi ɗin ya faka. Ganin yadda ta tsaya kallon motar ya sa Aliyu ya buɗe motar ya fito ba tare da ya rufe ba ya doso inda take tsaye tana kallon motarsa. Da sauri ta sauke idon ta ƙasa, wata irin fargaba da faɗuwar gaba suka tunkaro ta da bata san na meye ba. A ƙa'idar rayuwarta tana iya kallon kowane kalan namiji ido cikin ido ba tare da tsoro ko jin wani abu ba. Sai dai a yau ta samu kanta da kasa motsi, balle har ta haɗa ido da mutumin da yake cikin jerin mutanen da ta tsana. "Ki yi haƙuri, na salami mai tasi ɗin da ki kawo ba tare da izinin ki ba. Me ka zo yi nan?" Ya ɗaga kai yana kallon gidan. "Na zo na ba da haƙurin abubuwan da suka faru ne, kamar hotunan da Fatima ta turo min ba tare da sanin ki ba. Ƙoƙarin shiga rayuwarki, son sanin wasu abubuwa, ajiye aikinki da kika yi saboda abin da Amal ta yi miki. Ka daina ƙoƙarin shiga rayuwata, kar ka janyo wa kanka matsalar da ba za ka iya ba. Sanin abubuwan da suka faru ba za su ƙara maka komai ba, face su jefa ka a ramin da ba za ka iya cire kanka ba. Biyan kuɗin tasi da kai kuma ban yafe ba." Ta juya ta fara tafiya. "Ban yi dan ki gode ba. Ba jarumi ba ne ni, balle a bani kambu ko a man jinjina. Na zo nan ne saboda wani dalili. Idan ba haka ba, ba za ki ganni a ƙofar gidanki ba." Ta juyo tana son ta kalle shi, sai dai kwarjininsa ba zai bata ta aikata hakan ba. "Ta yi aka yi kasan gidan nan?" Ya yi shiru kamar mai tunanin irin amsar da zai bata. "Ba kai kama da mai ɓoye gaskiya ba. Magana biyu ba ta dace da namiji irin ka ba. Kuma addinin ku ya hana ka ƙarya, ko ba haka ba? Ƙoƙarin sanin gaskiya ko gyara kuskure bai isa ya sa na ɗora tubalin ginin da ƙarya ba. Saboda na faranta miki ko na burge ki, ba zai saka na saɓa Ubangijina ba."
Ta yi wani murmushin shaidanci tana kallon wani gefen. Ku dai musulman nan, idan kuna magana kamar a ce zuciyar kuma haka take. Aikinku daban, addininku daban. Karki la'akari da aikinmu ko kalamai. Ke dai ki mai da hankali gurin addinin kawai. Williams ne ya bani adres ɗinki. Ya amsa mata tambayar bayan ya shimfiɗa mata matashiya akan addininsa. Ta jiyo da kyau ta fuskance shi. Sai dai har lokacin ta kasa kallon ƙwayar idonsa. Tana ɗan mamakin waye Williams. Aliyu ya sa hannunsa aljihu ya ɗauko wayarsa. Ya kamo hoton Williams ya nuna mata. Idan ma ya taɓa faɗa min sunansa to na manta. Amma dai shi Williams ɗin bai san gidana ba, bai san komai a kaina ba. Wani tunani ne ya zo mata. Kai hanzarin barin gidan nan, wataƙila saboda kai Vito ya aje karnuka yau, kuma saboda kai ya kwana a nan. Rufe bakinta ya daidai da ɗaga kan da Aliyu ya kalli ƙofar gate ɗin da aka buɗe gaba ɗaya. Emily ta juyo da sauri ta kalli gate ɗin. A take hankalinta ya tashi ganin gogon ne a tsaye, fuskarsa kamar kullum babu annuri. Ka yi hanzarin barin gurin nan, ta faɗa ba tare da ta jiyo ba. Kana ta sa kai ta nufi gate ɗin da nufin shiga cikin gidan. Tana isa a daidai gurin da Vito yake tsaye za ta wuce, sai ya fusgo ta da ƙarfi ya dawo da ita. Kamin ta yi wani yunƙuri ya ɗauke ta da mari mai zafi, har sai da ta dafe kuncinta hawaye yana cika idanta. Sanin ƙaramin aikinsa ne dukanta ya sa ta auna da gudu cikin gida tana ihu. Binta ya yi a baya, kamin ta haura entrance ɗin ya janyo ta ta faɗi ƙasa, ya fara shurinta yana kai mata duka ta ko'ina. Kankace me, ta cika gidan da ihu tana kuka, shi ko dukanta yake kamar an aiko shi. Chidinma da Fatima suka fito da gudu saboda ihun da take. Sai dai babu wanda ya iya kawo mata agaji, har sai da ya dake ta iya sa ransa, sannan Fatima ta zo gurinta ta faɗa jikinta tana kuka. Chidinma kuma ta juya ta koma cikin gida ba tare da ta riƙe Emily ba ko ta bata haƙuri. Duk abin da ya faru Aliyu yana tsaye yana kallo, hannayensa biyu a rungume a baya. Sai a lokacin Fatima ta lura da shi. Da sauri ta dawo daga jikin Emily tana kuka ta nufi gurin da Aliyu yake tsaye. Sai dai kamun ta ƙarasa mai gadin ya haɗe gate ɗin ya rufe. Aliyu ya sauke numfashi a hankali ya juya ya shiga motarsa da ke buɗe har lokacin. Ya ɗan jima a motar zaune kamar mai tunanin abin yi, kamin ya ja motar ya juya ta hanyar da ya fito. Har ya isa gidansa ransa a jagule yake, damuwar da ba tasa ba tana neman mamaye masa zuciya. Bai san ya daɗe a cikin motar zaune ba, har sai da Kamila, wato Aisha, ta fito daga falon ta ƙwanƙwasa motarsa. Sai ya sauke gilashin motar yana kallonta da murmushin da ya fi kama da na damuwa a fuskarsa. Mai ciki, lafiya ka shigo cikin gida ka zauna a mota, kuma ga damuwa a tare da kai? Ya san dama za ta ga damuwar, domin bai iya sauya kansa a lokacin da wani abu na damuwa ya same shi ba. Iyakar abin da yake shine ɓoye sirrin damuwar tasa har sai ya samu mafita. Sanin halinta na zafin kishi da kuma saurin juyar da abu ya sa bai faɗa mata daga inda yake ba da kuma dalilin damuwar tasa. Haka kuma ba zai iya mata ƙarya ba, domin ƙarya ba ɗabi'arsa ba ce. Kiran wayarsa ne ya yanke masa tunanin da yake na yadda zai kawar da magana a gurin matarsa Kamila. Kusan kamar an yi sara a kan gaba, domin kiran da Turhan ya masa ya yi daidai a yanzu da yake neman amsoshin waɗansu tambayoyi. Sanin ba zai iya amsa wayar a gaban matarsa ba, ya sa ya ɗaga gilashin mota ya rufe rub, sannan ya amsa waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aliyu, ya gida? Alhamdulillah. Har yanzu babu wani labari ne? Aliyu ya shige shi da tambayar ne a ƙoƙarinsa na gujewa tashi tambayar. Babu. Na yi yawo duk inda ake sa ran za a sami yarinyar nan ba a same ta ba. Da har na ce yau zan dawo gida. Sai kuma mutumin da ka haɗa ni da shi ya ce na haƙuri, zai sake bincikawa daga yau zuwa gobe. Idan ban same ta ba sai na haƙura. To ya za ka yi da Ammi? Ba dan Ammi ba, ta ya zan ɓata lokacina ina neman ta? Kawai dai ina haƙuri ne saboda Ammi mahaifiyata ce, ba yadda zan yi. Amma su ma iyaye suna shiga haƙƙin ‘ya'ya wani lokacin wallahi. Wataƙila Ammi ta ji ko ta gani, ko tana tunanin ka munana mata a zaman ku ne, shi yasa ta gagara shiryawa da kai. Ƙaddara ma a ce hakan ta faru, amma ai ni ɗanta ne. Bai kamata ta juya min baya ba a kowane kwandishan. Ta ya za ka fifita wani fiye da naka? Kuma tun farko ita ta tilasta min auren yarinya, ni gaba ɗaya ba na son ta. Amma ka cutar da ita? Sau nawa zan amsa maka wannan tambayar ne, Aliyu? Shi dama zaman aure ai sai an yi haƙuri, saboda zo mu zauna zo mu saɓa ne. Kuma al'ada da addinin mu ba ɗaya ba, sannan yarinya nan ba ta da asali. Ban fahimta ba. Ba a san su waye iyayenta ba. Kuma ko da na zauna da ita zuwa can gaba, idan an yi zuri'a, ba ka tunanin za a iya juyar da hankalin yaran zuwa addininta? Ita me laifinta don an haife ta ta inda bata dace ba?
Ba a shawara da mu kamun a zaɓa mana iyaye ko irin rayuwar da za mu. Kai ka san haka. A haka ɗin kuma addinin Musulunci ya hore mu da auren mai asali. Abubuwan da suka faru dai sun faru shi kenan. Sun wuce. Yanzu kuma neman ta nake yi don na shirya tsakanina da mahaifiyata. To Allah ya sa a dace. Ya faɗa sannan ya aje wayar. Ya kalli Kamila da ke leƙen mota tana ɗora hannunta a cikin gilashin. Ya ta ala dole sai ta ji da wa mijinta yake magana. Ya yi murmushi ya buɗe motar ya fito. Wannan ba halinki ba ne. Kai ma ai ba halinka ba ne idan kana waya ka ɓoye min. Me yasa baka son na ji? Dole aikin san akwai sirri da zan iya yi da ƴan uwa ko abokai. Ba zai yi ki ji ba ko? Kamar yadda ke ma na san akwai abin da ba za ki faɗa min ba. Ni ai bana ɓoye maka komai. Ya sumbace ta, sannan ya kama hannunta suka shiga cikin gida.
Ta gaskiya wannan Turhan ɗin yana da taurin kai, kuma da kyar ne in Allah bai jarabce shi da wannan Emily ɗin ba. Wai na ce Aliyu ya dai? Kamila, ki bi sannu sannu, dan ga dukkan alamu abin da kike gudu dai shi zai same ki. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.